A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin ciwon kumburi. Mutum ya ga ƙafafunsa sun kumbure ko huskarsa ta kumbura ko hannuwansa sun kumbura a cikin mafarki. Ga abin da ya shafi ganin Annabi ya fassara a cikin littafinsa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 372, babu da waye babu da yake magana akan harbin da wayo, yake cewa lallai kumburi a cikin watan hannu ko a cikin ƙafa ko wani abu makamancin wannan na jiki, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa ƙila wani abu ne na al'amura na ilimi zai cakuɗe ma shi mai mafarkin. Ko kuma suka ce a'a, dukiya zai samu bayan wata magana da za ta biyo baya. Kuma dukiyar ba za ta tabbata ba kamar yadda shi ma kumburi baya tabbata. A taƙaice mafarkin kumburi ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da sauran jinsi. Ta haka za mu iya gane ya zama alkhairi ko sharri a wajenka ko kasuwanci da sauransu. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.